Lokacin da aka yi rikicin Jos, zamanin Joshua Dariye, tun daga Mangu sai da muka zo fada ƙarshe a ƙafa. Na jefar da batin na wallata za su bika saboda tafiya ƙafa. Zaman lafiya bai fi komai ba. Wa yake magana kayan karatu? Batir ina gani na yar saboda nauyi. A jeji muka yanka, ka shiga gari ka ci ubanka. Kuma billahi lazi in banda daraja addu'a, na rantse da girman Qur'ani, in mun sha Allah tsini man albarka, tun daga Mangu har da ƙarshe a ƙafa ina gaba da mutum 80 a bayana. Kuma duk inda muka je ƙauyen arna sai kaga suna "Allah kiyaye musulmi, Allah sa a sauka lafiya." Mu ma ba wa masauna, wani gun su ba mu doya, wani gun su ba mu taliya. Da haka muka sai da shu a hanya a jeji da ɗan ruwa, muna tafiya muna ci dan mutar da hanya. Kai, akwai ƙauyen da muka je ma, wani tsoho ne ita mu ya shekara ku shiga ta ƙauyen mu, arna ne wanda su ba sa yawo, da sun gan ku za su ce yan gudun hijira ne za su. Da addu'a ta kai addu'a, muna zuwa bakin titi sai ga mota Dangote. Kai ya gama gyara fakin, mun cika bodin. Malam, me ake da fitina? In fa bala'i ya kai bala'i, daga nan ba za ka tambaye mota garin ku ba, kawai zuwa za ka yi ka hau mota duk inda ta yi da kai, in ka sauka ka tafi gida.